Kana annabi sallallahu alaihi wasallam wa Abu Bakarin wa Umaru yusalluna al-eidaini qabla al-khutbah. An karɓo daga Abdullahi ɗan Umaru radiyallahu anhuma, Allah ya ƙara musu yadda baki ɗaya. Ƙala Abdullahi ɗan Umar ya ce, kana annabi sallallahu alaihi wasallam, lallai annabi ya kasance, wa Abubakarin wa Umaru yusalluna al'idaini qabla al-khutba. Da annabi da sayyidina Abubakar da sayyidina Umar suna fara yin sallar idi kafin huɗuba. Me yasa ake fara yin sallah kafin huɗuba? Haka annabi yayi, haka sayyidina Abubakar yayi, haka Umaru yayi. Duk wanda zai biyo bayan su bai kai wannan ba. An kiyaye? Al-hadisi tasi wa thalathuna ba'da al-mi'a, hadisi na 139, anil Bara'u bin Azib radiyallahu anhuma qala خطبنا النبي صلى الله عليه وسلم يوم الأضحى بعد الصلاة فقال: من صلى صلاتنا ونسك نسكنا فقد أصاب النسك، ومن نسك فلا نسك له. An karɓo daga Bura ɗan Azib ya ce, khatabna annabi alaihi wasallam, mana huɗuba babban sallah bayan an idar da sallah kenan, bayan an idar da sallah ake yin huɗuba. Faqala, sai ya ce, salatana, wanda ya sallah irin sallah da annabi, wa nasaka nusukana, yayyanka irin yankanmu, faqad asaba nuska, hakika ya dace da irin yankanmu, ya dace da irin ibadarmu. Wa man nasaka qabla salat, wanda i yanka kafin sallah, fala nusaka lahu, bai da yanka. Saboda haka idan sallah babba ta yi, kada mutum ya wayi gari ya ce to bari na fara yin yanka kafin na je masallaci, in kai baka da shi. Faqala Abu Burdata bini Niyar khalal Bura'a bin Azib, ya Rasulallah, ya ce ya ma'aikin Allah, inni nasaktu shati qabla sala wa arabtu anna al-yawma yawma aklin wa shirbin wa ahbabtu an takuna shati awwala ma yuzbahu fi baiti, fazabahtu shati wa tagaddaitу qabla an ati salat. Qala shatuka shatu lahamin. Wato wannan Abu Burda bin Niyar khalin Bura'a bin Azib ya ce, ya Rasulallah, ya ma'aikin Allah, ni nasaktu shati qabla sala, na yanka wato abin akuyata kafin sallah. Waɗannan bayan Allah malam sun ji daɗi, da abin da ya dame su ga wajen annabi ba suke zuwa, idanunsu ya ga annabi, ya faɗa su faɗa, ya faɗa su ya ji su, ya ba su ansa su ji shi. Sun ji daɗi, Allah ya ƙara musu yarda. Suka ce ya rasu, ya ce ya Rasulullahi, na yanka akuyata kafin sallah, domin wa arabtu anna al-yawma yawma aklin wa shurbin, domin na san cewa yau rana ce ta ci da sha, a ci a sha. Wa ahabbtu an takuna shati, sai na so na yanka akuyata, akuyata ta kasance awwala ma yuzbahu fi baiti, farkon abin da zan fara yankawa a gidana.
Fa zabahatu shati, sai na yanka akuyan nan tawa. Wata gadaita qabla an ati sala, sai na karya kumallo kafin na ta wajen sallah. Qal, sai babban annabi ya ce, shatuka shatu lahamin, akuyan nan taka kawai ai ka ci nama ne, nama ka ci ba layya kai ba. Saboda haka duk wanda i layya kafin ya je masallaci ai sallah, to in ya yanka to sunansa kamar yadda zaka je kasuwa ka siyo nama a ji daɗi a ci, to shi ma haka kai. Qala, ya ce, ya Rasulallah, ya ma'aikin Allah, inna indana anaqan wa hiya ahabbu ilaina min shataini. Yace ya ma'aikin Allah, fa inna indana, lalle a gurinmu, inaqan, muna da wata akuya, wa hiya ahabbu ilaina, ita ce mafi soyuwa zuwa gare mu, min shataini, daga akuya guda biyu. Wannan akuyar ta girma amma bata shekara ba, amma tana daidai, in ka ganta za ta yi daidai da waɗanda sun kai haka. Kuma ina son ta ya Rasulullahi, muna son akuyar. Afa tajzi anni, za ta isar min na layya da ita? Qala, sai babban annabi ya ce, na'am, za ta isar ma, ka yanka, ta yi ma layya. Walan tajzi an ahadin ba'daka, amma banda kai kada wanda yi. An ji? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi kadai ne shari'u, shi kadai ne shari'u, shi kadai ne shari'u. Kaga duk wanda ya yanka dabbar da bata isa layya ba, ai yaya layyarsa? Ba ta yi ba. An fahimta ko? Layyarsa ba ta yi ba. Amma shi da yake shari'u ne, da aka zo aka gaya masa, sai ya ce da shi, ina da akuya ya Rasulullahi, ina son akuyan nan, amma ba ta kai yadda za a yi da ita ba. Ya Rasulullahi, na yi. Ya ce kai ka je ka yi daga kanka, kuma kar wani ya sake. Kaga shari'ar shi an ɗauke masa wannan a kansa, banda annabi babu wanda zai wannan. Abin da yake wajibi a kanka kai aka, annabi ya ce to banda kai. Kamar an taɓa samu wata mata ta zo ta ce, ya Rasulullahi, an ce ka hana kukan gawa ko? Sai maza Allah ya ce eh. To ya Rasulullahi, wancan an mata rasuwa, ni kuma ta yi mun, yanzu shikenan sai in ƙyale ta? Maza Allah ya kalle ta, ta yi miki? Ta ce eh. To ke ma ki je ki mata, amma daga kin yi karki ƙara, kuma ke kaɗai ne wa izini. Shari'u kenan. Ta je ta yi. An fahimta ko? To shi yasa wani lokacin wato idan baka matsi manzan Allah ba, ai ba za ka gane ba. Kawai abin da kake masa kallo, ka ne masa wani irin kallo ne. Wallahi duk inda kwakwalwarka za ta iya tunowa ko yadda karatunka zai iya kanowa, wallahi abin annabi ya shige haka, wallahi ya shige haka. Karatu ba littafin da zai iya ma bayanin annabi, sai dai ya enlighten. Me ake nufi da enlighten? Haskawa. Haskawa ita ce ainihin yadda abin yake. An haska ma ka bi yadda za ka gano abu, shi ne ya haskawa ko? To duk littafin duniya sai dai ya haska ma yadda in ka bi a hankali kuma kana salati da yawa, Ubangiji sai sauke ma abin da bai sauke wa wani ba ma. Amma a fahimci annabi lokaci guda ina, an fahimta ko? Shi ne fa Allah ya ce da shi, in ka yi mummuna to yanzu ya zama ba laifi ba, nan gaba ma in za ka yi mummunan ba laifi ba ne. Wallahi duk duniya ba wanda Allah ya taɓa yi wa haka. An kiyaye ku? Al-hadis al-arba'una ba'da al-mi'a, hadisi na 140. Nan ne ko? Nan ne. An Jundubi bin Abdullahi al-Bajali radiyallahu anhu qala salla Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yawm an-nahar thumma khataba thumma dhabaha. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, an karbo daga Jundubi dan Abdullah al-Bajali radiyallahu anhu ma, Allah ya kara musu yadda, ya ce salla Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Annabi mana sallah, yayi sallah ranar su annahar, ita ce ranar su, ita ce kuma ake cewa sallah babba. Summa khataba, sannan yayi khuduba, summa zabaha, sannan yayi yanka. Kenan me ake fara yi? Sallah. An gani? Khuduba, sannan yanka. Bayan yayi sai ya ce man zabaha qabla an yusalli fali ukhra. Manzala ya ce wanda iyanka kafin sallah, an yi salli kafin yayi sallah, duk wanda iyanka kafin yayi sallah, falyadhbah ukhra makanaha, to ya sake samo wani abin yankan ya yanka bigiran wannan da ya yanka. Wa man lam yadhbah, duk wanda bai yanka ba, falyadhbah bi ismillah, to yayi da sunan Allah. Wato an yi izini kenan, an yi sallah, an yi huɗuba, to yanzu annabi ya yi izini a je a yi. Wanda i kafin wannan lokacin sallah ba ta yi ba. Mu je? Mu ci gaba?
An gama babu.
Na?
An gama babu ne.
Lokaci? To, alhamdulillah. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka yi kuskure kuma a ciki Allah ya yafe mana baki ɗaya, don alfarma don albarka addinin Islam. Muna ƙarfe nawa ne? Da nawa ne ake kiran magarib wannan da? Isha.